A yanzu nan za ku ji babban dalilin da yasa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ake ta cece kuce kan cewa zai koma jam'iyyar APC. Sannan kuma za ku ji dalilin da yasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ake ta raɗe cewa zai koma jam'iyya ta PDP. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa ake ta zargin cewa mai girma Kashim Shettima, wato mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shi kansa ana zargin cewa zai koma jam'iyya ta PDP. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa ake ta cece kuce kan cewa Malam Nasiru El-Rufai, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna, zai koma jam'iyya ta Labour Party. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa ake ta cece kuce kan cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma zai koma jam'iyya ta APC. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantaba hannu ba tare da ya duba kan yarjejeniyar da aka kafa akan haraji har guda huɗu ba. Dukkanin rahotannin namu a yanzu za ku ji manya-manyan dalilansu da kuma hujjojinsu da kuma wato dalilin da isa aka zartar da su a taƙaice. Idan muka garzaya ɓangaren abubuwan da suke faruwa, musamman ma a cikin arewacin Najeriya, in muka ruga ɓangaren Benue State, inda idan muka yi la'akari da abubuwan da suka faru, musamman ma game da yanayin cece kuce da ake ta yi game da faɗan ƙabilanci ko kuma faɗan wato jinsi na game da cewa tsakanin Fulani da 'yan jihar, inda mutane da yawa suke ta maganganu game da cewa bai kamata a ce mutanen jihar Benue su dinga kashe Fulani ba tare da sun ji ba, ba tare da sun gani ba. Mutanen jihar Benue sun kafa ƙahon zuƙa game da mutanen Fulani, inda suka ce ba ruwansu da ba Fulatani ko wane ne shi, za su ɗauki mummunan mataki a kansa. Sai dai hakan ya biyo baya ne game da cewa mutanen Fulanin namu suna yin abubuwa ne daban-daban waɗanda ko kaɗan bai dace ba. Amma kuma abin da ya kamata a ce mutane su fahimta shine ba fa a taru an zama ɗaya ba. Fulanin duk da mun san da cewa akwai na banza, amma fa muna so ku sani akwai na gari, akwai Fulanin da yawa da suke zaune a cikin gari da mutane lami lafiya kuma ba tare da suna tada zaune tsaye a cikin al'umma ba. Sai dai abin da ya kamata ku fahimta shine cewa akwai karanci wato na ilimi game da wasu wanda ba sa bincike game da abin da ya faru. Bayan dogon bincike da muka yi game da wasu abubuwa da suke faruwa, inda muka shiga ƙauyuka daban-daban domin tattaunawa da Fulanin da suke cikin jeji, inda muka tattambayi wasu daga ciki, inda wasu dattawan suke gaya mana cewa wallahi har kunya suke ji su fita cikin gari, inda wani dattijo yake gaya mana cewa rabansa da a ce ya fita cikin gari, ya ce rabansa da a ce ya fita cikin gari, ma'ana cikin birni, ya ce akalla ya kai kimanin shekara 5. Muka tambaye shi me dalili, ya ce har kunya yake ji ya fita waje a ce wancan mahaifi ne ko kuma wancan ɗan Fulani. A taƙaice yana matuƙar zargin kansa cewa game da wannan ta'addanci da Fulani suke, yana ganin cewa tamkar yana ciki. Ya ce abin yana matuƙar ƙona mishi rai. Ya ce abin da mutane suka kasa ganewa a yanzu, dukkanin inda aka ga ɗan Fulani abin da za a ɗauka ɗan ta'adda ne, inda aka bayyana cewa musamman ma idan aka ga Fulani ba Fulatani da ƙatuwar jaka ko wani abu makamanci hakan. Amma ya bayyana cewa wallahi tun da yake bai taɓa ganin wato bindiga mai sunan wato wacce ake kira AK-47 ba. Sannan ya bayyana cewa bai taɓa ganin wani abu wanda zai halakar da mutum tashi ɗaya ba, inda ya ce in dai ba irin bindigar su ta gargajiya mai suna harba ruga ba, ko kuma ya ce in dai ba irin kifiyar su ta gargajiya wacce da suke farauta irin su wato barewa, jimuna da ragowar su, inda ya ce a zamanin sa ya san da cewa akwai irin wannan namun daji, kuma lokacin da suna matasa ko suna yara wato iyayensu suna fita farauta, su ma suna fita farauta, kuma ya ce suna amfani da wannan makami ne ba don komai ba sai dan farauta ko kuma wato barayi, ainihin barayin da ake samu da. Amma ya ce in ba haka ba, ba shi da wani makami da ya sani wanda ake cutar da al'umma, inda ya ce amma yanzu wasu ɓata gari sun zo suna janyo musu zagi, suna janyo musu cece kuce, inda ya ce yana matuƙar wato roƙon al'ummar Najeriya baki ɗaya da ma makwabtan ƙasashe kan cewa dan Allah dan Annabi su daina yi wa al'ummar Fulani baki ɗaya wato kuɗin goro, inda ya ce a yanzu fa wato sunayensu ya ɓaci, inda ya ƙara da cewa yana matuƙar roƙon gwamnatin Najeriya, wato musamman ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kan cewa ta tsananta bincike, kuma da ya ce yana goyon baya 100% akan dukkanin abubuwan da ya kamata a yi akan hukunta waɗanda suke da laifi. Kuma ya ce dan Allah dan Annabi a daina musu kuɗin goro, kuma ya bayyana cewa idan har ana buƙatar taimako ta ɓangaren sa a shirye yake da ya yi.